One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
'Yan sanda sun fuskanci suka bayan bidiyon da ke nuna ɗaya daga cikinsu na ɗaura takalmin Ganduje. Wani ɗan sanda ya shiga tsaka mai wuya a kafafen sada zumunta bayan bayyanar wani bidiyo da ke nuna shi yana ɗaurawa Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC mai mulki, takalmi. A bidiyon da ya karaɗe kafafen sada zumunta a ranar Litinin, an ga Ganduje tsaye yayin da ɗan sandan, wanda ba a bayyana sunansa ba, ya durƙusa yana ɗaura masa igiyar takalmi. Wannan lamarin ya janyo cece-kuce daga jama'a da dama a shafukan sada zumunta. Wasu na tambayar dalilin da zai sa jami'in tsaro cikin kayan aiki ya aikata hakan, yayin da wasu ke ganin wataƙila Ganduje ya taɓa taimakawa ɗan sandan a wani lokaci na rayuwarsa. Oji Semoni ya rubuta, "Shin zai yi haka wa wani dattijo na gari da bai da muƙami? Ya kamata a girmama kayan aiki na ɗan sanda, ba wai shekaru ba, wannan ai abin kunya ne." Kelvin kuma ya ce, "A Najeriya, 'yan sanda su ne masu doka ga talakawa, amma bayi ne ga 'yan siyasa. NPF yanzu da alama za ta fara ƙara aikin gida, mai kula da yara da mai ɗaura takalmi a cikin CVnsu." Frank Nero kuwa ya ce, "Gwamnatin APC ta rage martabar jami'an tsaro kamar bayi, ba a ƙara girmama su ba, abin takaici ne." Sai dai wasu na ganin hakan na iya zama dalilin godiya ko girmamawa, kamar yadda Ayeni Lija ya ce, "Wataƙila Ganduje ya taimaki rayuwar wannan jami'in a wani ɓangare. Wasu mutane idan suka tallafa maka sosai, kana iya sadaukar da komai a gare su." Wanda ya ɗauki bidiyon kuwa ya ɓata alaƙa da masu ƙarfi. Wannan lamari ya faru ne 'yan a makonnin baya wani bidiyo ya bayyana yana nuna wasu 'yan sanda suna karɓar kuɗi daga wani Bature ɗan ƙasar China. An ga jami'an cikin kayan aiki suna layi suna karɓar kyautar kuɗi daga hannun mutumin. Wannan ya jawo gargaɗi daga jama'a da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, inda suka bayyana lamarin a matsayin abin kunyata da rushe ƙimar hukumar 'yan sanda. Rundunar 'yan sanda ta kasa ta tabbatar da cewa an gano waɗanda suka yi hakan kuma ana shirin ɗaukar matakin ladabtarwa a kansu. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.